Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran za ji cewa gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun hutun Kirsimeti da sabuwar shekara. Al'ummomin yankin Kings Garden da Riga sun samu wutar lantarki bayan shafe sama da shekaru 3 ba tare da wuta ba. Ƙungiyar IPOB ta bayyana alhininta kan mutuwar mata 22 a wani turmutsitsi da aka samu a yankin Okija a daidai lokacin da Obi ya cicciki takunkuman da babban sifetin 'yan sanda na ƙasa ya sanya kan raba tallafi ga mabukata. A ƙetare kuwa za a ji cewa an tabbatar da mutuwar mutane bakwai a sakamakon wani hatsarin jirgin sama da aka samu a yammacin Mexico. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Litinin 21 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 23 ga watan Disamba na shekarar 2023 da huɗu miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Laraba 25 da Alhamis 26 ga watan Disamba na shekarar 2024 da muke ciki da kuma Laraba 1 ga watan Janairu na shekarar 2025 a matsayin ranakun hutu domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo shine bayyana hakan a madadin gwamnatin tarayya a wata sanarwa a yau Litinin a Abuja ta hannun sakatariyar ma'aikatar Dr. Magdalene Ajani. Ministan ya mika saƙon fatan alkhairi ga dukkan da ga daukacin 'yan Najeriya, inda ya buƙace su da su yi amfani da lokacin bukukuwan wajen yin tunani kan soyayya da zaman lafiya da kuma haɗin kai. Tunji Ojo ya jaddada muhimmancin lokacin a matsayin lokaci da za a samar da zaman lafiya da ƙarfafa zumunci a tsakanin iyalai da al'ummomi. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai da ci gaban ƙasa. Yana mai ba su tabbacin gwamnatin tarayya na ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da tsaro da kuma wadata al'umma a faɗin ƙasar nan. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta shiyar kudu maso gabas sun kashe 'yan ƙungiyar masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra guda 13 da ke ɗauke da makamai tare da kama wasu masu garkuwa da mutane guda uku a kudu maso gabas. Kakakin rundunar Laftanar Kanal Jonah Unwa Kalu shine bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an gudanar da wannan aiki ne domin ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a yankin kudu maso gabas a yayin bukukuwan ƙarshen shekara. Unwa Kalu ya kuma ce a ranar 21 ga watan Disamba ne dakarun sashi na ɗaya na rundunar 'yan sanda suka gudanar da wani harin kwanton bauna a kan hanyar Amoka Umoka da ke 9th Mile a ƙaramar hukumar Udi ta jihar Enugu. Ya ƙara da cewa harin da aka kai sojojin sun yi nasarar kashe wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne, yayin da wasu suka tsere da raunukan harbin bindiga. Unwa Kalu ya ce kwamandan rundunar Manjo Janar Hassan Dada ya yi kira ga dukkan 'yan ƙasa masu kishin ƙasa da su ci gaba da baiwa rundunar haɗin gwiwa ta hanyar samar da bayanai ingantattu masu sahihanci kuma a kan lokaci. A nan kuma mutane huɗu da ake zargi suna da alaƙa da kasan gurmin ɗan ta'addan nan Bello Turji a ranar Litinin sun ki amsa laifin da gwamnatin tarayya ke zargin su da aikatawa da ya haɗar da zargin aikata ta'addanci. Waɗanda ake zargin Musa Muhammad Kamarawa da Abubakar Hashimu wanda aka fi sani da Dakta, sai Samuel Chinedu da kuma Lucky Chukwuma sun musanta cewa suna da hannu a zargin da ake musu a gaban mai shari'a Emeka Nwite na babbar kotun tarayya Abuja a lokacin da aka karanto musu laifuka 11 da ake tuhumar su da aikatawa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi Allah wadai da haramcin da babban sifetin 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya sanya kan raba kayan agaji ga talakawa sakamakon turmatsatsin da aka samu a ƙasar. Idan za a iya tunawa, mutane 67 da suka hada da yara 35 ne suka mutu a turmatsatsin a yayin bikin nishadi da rabon abinci a Badin, babban birnin jihar Oyo, sai Okija a jihar Anambra da kuma birnin tarayya Abuja. Dangane da wannan al'amari, babban sifetan ta bakin mai magana da yawun 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi ya gargaɗi masu shirya taron da su riƙa yin haɗin gwiwa da hukumomin tsaro da kuma su fuskanci hukuncin ko kuma su fuskanci hukuncin shari'a. Amma a cikin wata sanarwa ta X a yau, Obi ya ce takunkumin zai hana masu ba da agaji damar taimakawa 'yan ƙasa masu rauni, yana mai bayyana hakan a matsayin abin da bai dace ba A ce sai an samu izini kafin a tallafawa al'umma. Ƙungiyar fafutukar kafa a ƙasar Biafra ta IPOB ta bayyana alhininta ga al'ummar Okija da ke jihar Anambra da kuma baki ɗayan ƙabilar Ibo kan mutuwar mata 22 a yayin wani turmutsitsi da aka samu a wani taron raba tallafin shinkafa da wani Obi Jackson ya yi. Ta cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ƙungiyar Emma Powerful, ƙungiyar ta bayyana al'amarin a matsayin abin tashin hankali, inda ta jaddada buƙatar da ke da akwai wajen tsara taro idan za a yi tare da sanya matakan kariya a lokacin rarraba kayan tallafi domin daƙile faruwar irin hakan. A cikin sanarwar, IPOB ta yaba wa ƙoƙarin jin kai na Obi Jackson, tana mai bada shawarar cewa ya kamata a nan gaba idan za a raba tallafin a raba shi zuwa ƙauyuka maimakon shirya shi a wuri guda don hana cunkoson jama'a. Ƙungiyar ta kuma buƙaci masu hannu da shuni da su kaucewa ayyukan agaji na gajeren lokaci, maimakon haka su mai da hankali kan shirye-shiryen ƙarfafawa mai ɗorewa. Ta mai sauraro, marabanku, yanzu kuma labaran zai dora. Idan muka dawo nan jihar Kano kuma, yanayin farin ciki da al'ummar Kings Garden da Riga da ke kwakwarwa ƙaramar hukumar Nasarawa suka shiga baya misaltuwa a lokacin da suka samu wutar lantarki a ranar Alhamis. Idan za a iya tunawa dai, masu gidaje da 'yan kasuwa al'ummar sun kasance babu wuta na tsawon sama da shekaru 3 bayan da transformer ɗinsu ta lalace a sakamakon lodi ya yi mata yawa. Har sun cire tsammani har sai lokacin da Arewa Rediyo ta yi rahoto na musamman akan matsalar da yankin ke fama da shi na rashin wuta a ranar 20 ga watan Satumba. Rahoton dai ana yin shi ne a duk ƙarshen mako wajen nemowa tare da fito da matsalolin da al'ummomi ke fama da shi. Rahoton ya ji hankalin Hassan Shehu Husaini, mamba mai wakiltar Nasarawa a jihar, wato a majalisar dokoki, wanda ya sanya ya kai ziyara al'ummar tare da samar musu da sabuwar transformer. Da suke magana bayan gyarawa al'ummar wutar lantarkin, mazauna yankin sun bayyana cewa gyaran zai haɓaka kasuwancin su, a daidai lokacin da suka yaba wa gidan rediyon Arewa bisa yin rahoto akan matsalar tasu. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula ta ƙasa a yau ta bayyana cewa an kafa wani kwamiti mai mutum 50 da zai ziyarci matatar mai na Fatakwal kafin watan Janairu na shekarar 2025 domin duba matatar. A cewar wata sanarwa da shugabar hukumar Blessing Akinsulotu ta fitar, ta ce ziyarar ta zama dole ne biyo bayan rahotannin da wasu bangarori da ke nuna shakku kan ingancin matatar. Idan za a iya tunawa dai, bikin kaddamar da matatar da za ta riƙa samar da ganga 60,000 a kowace rana da shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari ya yi a ranar Talata 26 ga watan Nuwamba ya gamu da murna bayan amincewa da dala biliyan 1.5 a watan Maris, kuma wadda kuma aka kashe wajen yin gyaran matatar. Sai dai hukumar, wato ƙungiyar, ta ce kwamitin zai gana da hukumar da nufin baiwa 'yan ƙasa bayanai da kuma ƙididdigar da suka shafi haɓaka samar da mai na matatar. Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya ta ce za a fara sayar da man fetur kan naira 935 daga ranar Litinin bisa sabon tsarin da matatar man Dangote ta bayar. Shugaban IPMAN na ƙasa Mai Gandi Garima ya ce rage farashin man fetur na matatar Dangote da kuma tsarin da ake yi zai baiwa 'yan kasuwa damar siyarwa kan naira 935 a gidajen man suwa faɗin ƙasar nan, inda za su kashe naira 36 wajen hidindimunsu. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amarin yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12:10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chad. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare.
Akalla mutane bakwai ne suka mutu a lokacin da wani ƙaramin jirgin sama ya yi hatsari a ranar Lahadi a wani dajin da ke Jalisco a yammacin ƙasar Mexico, kamar yadda hukumomin yankin suka rawaito. Jirgin ya taso ne daga La Parota a jihar Michoacan. Jami'in kare haƙƙin jama'a na Jalisco ya bayyana ta kafafen sada zumunta na yanar gizo cewa wurin da jirgin ya yi hatsarin wuri ne mai wahalar shiga. Hukumomin da ke wurin sun ba da rahoton cewa mutane bakwai sun mutu a sakamakon hatsarin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
'Yan kwanaki kaɗan kafin bukukuwan ƙarshe da wato ƙarshen shekara da kuma sabuwar shiga sabuwar shekara, da yawa daga cikin jirage na cikin gida sun cika a daidai lokacin da farashin ya tashi da kaso 100, musamman ma na zuwa yankin kudancin ƙasar nan, a cewar rahoton Weekend Trust. Jihohin kudu maso gabas da na kudu maso kudu ne tashin farashin ya fi shafa, wanda ake samun mutane da dama da ke zuwa yankin a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Farashin jirgin da zai je yankin kudu maso kudu da kudu maso gabas ya karu da sama da kashi 100 a watan Disamba, inda ake sayar da shi tsakanin naira 380,000 zuwa naira 500,000. Yawancin jirage zuwa kudu maso gabas a jiya da kuma kudu maso kudu sun cika. Sai dai kuma jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta bai fasinjoji tabbacin samar da ƙarin jirage guda 10 da kamfanonin jiragen sama na cikin gida suka yi haya kafin bukukuwan ƙarshen shekara.
Za ku saurari labarin wasanni.
Rahotanni na nuna cewa Guardiola yana aiki fiye da lokacin aiki na ka'ida domin ƙoƙarin farfado da mata wato martabar Manchester City, kuma ya bayyana a farkon wata cewa matakin ya sa ya rungumi salon rayuwa cikin takurawa kansa da matsi. Tsohon dan wasan na Barcelona ya yi magana da manema labarai bayan City ta sha kashi a hannun Aston Villa da ci 2-1 a ranar Asabar. Rashin nasara ta uku a jere, kuma ya bayyana cewa ya yi mamakin koma bayan. Ƙungiyar Guardiola yanzu tana da wasanni biyu inda za su fafata da Everton kafin su tafi filin wasa na King Power domin karawa da Leicester City a ranar 29 ga watan Disamba. Man City na fafutukar samun nasara a wannan kakar sakamakon raunin da Rodri ya samu a kakar wasa ta gaba, mai riƙe da kofin gasar Premier sau ɗaya kacal a wasanni 12 da ta buga a dukkan gasa, inda ta doke Nottingham Forest da ci 3-0.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 23 ga watan Disamba na shekarar 2001 aka harbe marigayi Chief Bola Ige, tsohon ministan shari'a kuma attorney general na tarayya, cikin ɗakin kwanansa da ke gidansa a Bodija na Badin. Haka kuma a rana irin ta yau 23 ga watan Disamba shekarar 2019 mayaƙan Boko Haram suka kashe mutum uku a Biyu da ke jihar Borno. To mai sauraro, da haka muka zo ƙarshen labaran a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM kamar yadda aka ji su, Nura Haruna Mudi ya dafa da fassara, Khadija ta Abdullahi Yahya ta sarrafa na'ura, ni Khadija Nasir na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM.